Ne ake maishe su na.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه. قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Suka ce wai mai ya hana a saukar da aya gare shi min rabbihi daga Ubangijinsa, wato kamar taguwar Annabi Salih da ainihin sandan Annabi Musa ko kuma kaɓaki daga sama na Annabi Isa. Sai ne da su inna Allah qadirun, Allah mai iko ne ya saukar da aya ga lokacin da ya so saukar da ita, walakin na aksarahum, sai dai cewa yawayansu la ya'lamun, su san komai ba. Na.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Ba wata dabba da take tafiya a ban ƙasa ko wani tsuntsu da yake tashi a cikin iska bijana haihi da ainihin wato fuka-fukansa, illa umamun amsalukum, al'ummu ne kwatankwacinku, ma farratna fil kitabi min shay. Ubangiji ya ce ban bar komai ba a cikin Alƙur'ani. Masu ilmin farasa suna cewa a dukkaninmu muna tashabihin juna. A cikin mutane wani kaga fuskar sama sai kaga fuskar irin wata dabba, wani fuskar da fuskar zaki, wani fuskar da fuskar damusa, wani halinsa halin zaki, wani halinsa halin damusa, wani halinsa halin damu, wani surar shaho ne da shi a surance ma da wani idanu gagau gagau a sama, kuma da ya samu abu zani sai wani surar shirwa ne, wani kuma mai kafirin wani sai ga surarsa surar dilaci. Haka dai shi yasa Ubangiji ce umamun amsalukum. Masu ilmin farasa sun mayyaze waɗannan abubuwa da ɗabi'unmu mu mutane, ko da yake mu an ba mu hankali da ɗabi'un dabbobi da na tsuntsaye suna tashabuhi a waɗansu halaye. To shi ne ce wato ainihin wato ma farraɗa fil kitabi min shay, ba mu bar komai ba a cikin littafin Alkur'ani sai mun bayyana shi. Thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan kuma za a tashe su, za a tashe mu gaba ɗayan mu da tsuntsayen da dabbobin da mu mutane da aljannu, wato ainihin ga hukuncin Ubangiji. Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Waɗanda suka ƙaryata bi ayatina da Alƙur'ani sun mun tosassu ne ba sa jiji na karɓa, wa bukumun bebaye ne ba sa furci fi zulmati, za ka same su a cikin duhun kafirci. Mai yasha illahu idlalahu, wanda Allah yake nufin ɓadda shi yudlilhu, sai ya ɓadda shi. Wa man yasha, wanda ya so ya alhu, sai ya sanya shi ala siratin mustaqim, a bisa tafarki madaidaici. Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. Na'am.
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Ne wato ainihin kuna gani yanzu idan azabar Allah ta zo muku ko kuma sa'ar ƙiyama ta zo muku, a ghairar lahi tad'un, kuna ganin kwa iya kiran wani Allah ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya ne cewa gumaka suna amfanin ku, ai manta za ku yi da su. To.
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Bari wannan zance Allah za ku kira, fa yakshafu ya yaye muku ma tad'una ilai, abin da kuke kiransa ya taimaka muku in sha'a idan ya so, watan suna ma tushrikuna, ku manta da gumakan da kuke bautawa tare da shi. Na'am.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Sai kamun aiki manzanni zuwa al'ummu min qablika tun gabaninka suka ƙaryata su, muka kama su bil ba'sa'i da tsananin talauci wadarra'i da ciwo la'allahum yatazarra'una kosa kankan da kai su imani da Allah. Na'am.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Ina ma yayin da tsananinmu ko azabar mu ta zo musu tazarra'u sun kankan da kai, amma ba su yi hakan ba, ƙasar ƙulubuhum zuciya ta su ta ƙeƙashe, shaidan ya zayyana musu ya ƙawata musu ma kanu ya amalun abin da suka kasance suna aikatawa na shirka. To.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
To Ubangiji ya ce falan ma na so yayin da suka manta da abin da aka tunatar da su, aka yi musu wa'azi, aka tsorata su bihi da shi, suka manta wannan, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, mun buɗe musu ƙofofin kowace irin ni'ima, hatta idza farihu, a lokacin da hankalinsu ya kwanta da abin da aka kawo musu, wato suka ainihin yi girman kai, a hannun sai muka kama su da azaba baktatan a fake, sai za hun kun fa sai ga su mublisun, suna masu ɗebe tsammanin samun wani alheri kuma har abada. To.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Aka yanke dabira ƙarshen alƙaumin lazina zalamu, mutanen da suka yi zalunci. Walhamdulillah, godiya ta tabbata wa Ubangiji rabbil alamin, ubangijin halitta baki ɗaya. Na'am.
قل رأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
To ne kuna gani yanzu idan Allah ya kame jinku ta zama ba kwa ji, ta zama kamar ma ba a samu kunnan ba, ko kuma ya kame ganinku, wa absarakum, ya kama ganinku ya zama kuka zama ba kwa gani, wa katama ala qulubikum, ya bugun yimɗi akan zuciyarku yadda ba za ku iya tunanin komai ba, wato ku zama kamar misalin dabbobi.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
To idan ya muku haka, kuna gani wato ainihin man ilahun gairullah ya fi kum bi, wane ne banda Allah zai zo maka da ji ko gani idan Allah ya tafi da nasa? Ban ki ba dai a yi wata ala, amma idan ma kunnan ya mutu sosai ba zancen ala, ba za ta yi amfani ba.
Ba za ta yi ba.
Idan ido ya mutu, wata ala ba za ta yi amfani ba. Duk abin da ka sani ba zai yi amfani ba idan Allah ya riga ya ƙara da shi. Saboda haka mu gode wa Allah akan ni'imomin da ya yi mana. Ka dubi ni'imar ido, Ido kamar yadda nake faɗa maka, duk fitilar duniyan nan, duk fitilar da take duniyan nan ne maka jamu, ƙwayar ido ɗaya ta fi shi gani. Dalili, ido shi ne za ka ga abu miliyoyin, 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 miliyoyin abubuwa da shi marratan wahida. Duba haka za ka yi kurum, amma ban da Allah ba wanda ya san miliyoyin abin da ka gani. Ko da ka rufe guda ɗaya ka buɗe ɗaya. Saboda haka hasken fitila bai kai hasken idanu. Eh, haka kuma ji. Kuna gani ne, ai muna ganin makafi ko? Marasa idan, ba idan. Kuma kowa ma aka rasa masa da idan ba yadda zai yi. Ba yadda za ka yi. Idan Allah ya tafi da idan ba yadda za ka yi. Sai dai kai ta bagamniya. Haka kuma idan ya tafi da jin shi kenan, bakin ma haka, duk abin da ya tafiyar shi kenan. Ba wani abin da za a zo, sai dai a yi wani ɗaure-ɗaure. Kuma duk ɗaure-ɗauren layan fahu, ba yanda za a yi wani aikin mahaluki ya daidai da aikin Allah, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ai kan ga haka akan zo a yi menene, a yi menene, a yi. Yanzu da aka da ya kai mana gyaran ido, ba ga an zo an kwala mun wasu abubuwa kan na fama da shi. Allah ya sa mun tabarau. Allah ya sa in zan kwanta sai na cire. Ba ya idanu na ba, ina cirewa ne? In ban cire ba sai ya fashe, ya ƙarasa idanu. To ya kamata mutum ya san ni'amullah. Allah shi ya mana ido, shi ne ya mana ji, shi ya mana kafar tafiya, shi ya mana hannu. Dubi ciki da irin yadda kake aiwatar da ciye-ciye tun kana jariri har ka shekara, shekaru a duniya, babu wani abu a cikin cikinka wanda zai riɓe. Wannan yawwa, wannan ko ya fashe. Wannan duk kudurar Allah ce, huhunka yana nan, harshenka yana nan, ƙodarka tana nan, komai yana nan. Da izinin Allah da yarda ta kake aiwatar da su kuma suke aiki. In dai ba wata kaddara ta zo ta rashin lafiya ba kuma sai kai shekaru, shekara da shekaru, wani abu bai same su ba. Amma daga inda ikon sai zo kuma shi kenan. Sai mutum ya raina kansa. Idan ne yanzu nan ka ga mutum yana. In kuma jin ne ana magana baka san abin da ake faɗa ba. Allah ka taimake mu. Allah ka ba mu ikon lafiya. To mu je. Unzur, duba ka gani. Wato,
انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Duba ka gani yaya muke bayyana musu ayoyi wacce take shiryarwa akan ikonmu, ta shiryar akan kaɗaitarmu, amma kuma duba ka gani yaya suke bauɗewa a biran imani, ba sa yin imani. Gafalar dai duk abin da ka gaya masa, shi ne nake gaya muku, wani sai ya zauna a duniya har ya mutu. Ko banza kun baya tunanin Allah, baya tunanin hikimar Allah, baya tunanin abin da Allah ya masa. Shikenan an gama tuwo, shikenan an yi cefane, za ni gona. Amma dubi sama, dubi ƙasa, dubi ruwa yana sauka, kasa kunnen ka ji tsawa, dubi dare, dubi zuwan dare, dubi zuwan rana. Amma wallahi azim wani hoton banza har ya mutu ba zai tunanin komai ba, sai dai maka zancen tuwo, an tuka tuwo, gona ta tsiro. Gonar babu abin tunani a cikin gonar. Ba zuwa kai ka sara ka zuba irin ba. Ka je ka sa hannayenka a duk ramin da ka sa ka jawo tsiron ya fito, ko ko Allah ne ya fito maka da shi. To yanzu wannan mutum ba zai duba ya gani ba, da ya fito maka da shi kai ne ka sa masa kai, kai ka sa mar kai, wa ya sa masa kai? Duk gonar ka wa ya sa masa kai? Idan da an ce kai kan dawa ƙwaya, duk duniyan nan ga mu wanda zai iya mana kan dawa ƙwaya ɗaya. Dak ya mana kan dawa guda ɗaya, takkaran dawa ya kawo mana kan karan dawa, kamar yadda Allah yake mana, waye shi? Babu. To ashe kenan duk dole mu sani cewa ba mu da Ubangiji sai Allah. To.
قل أرأيتكم إن أتيكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Sai dai Ina nuna muku idan azabar Allah ta zo muku baktatan alaɓa ba zatanku ba tsammaninku, ko ta zo muku jahratan a fili daddare ko da rana, hal yuhlaku, ba wani za a halakar ba illa alqawmu zalimun, sai mutane waɗanda suke zalunci, su kafirci, su munafunci, su fasikanci, su Allah yake halakarwa.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Da ɗayan ba ma aikan manzanni sai masu yin albishir ga wanda ya imani, mai masa albishir Allah zai ba shi aljanna. Sai masu gargaɗi ne ga wanda ya kafirta, mai masa gargaɗi cewa makomar kafiri wuta. Kaman amana bihim, wanda ya ba da gaskiya da su ya kyautata aikinsa, fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, ba sa yin bakin ciki. To.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu, azaba tana shafansu bima kanu, da abin da suka kasance yafsukuna, suna fita wato ainihin abin biyar Allah.
قل لا أقول لكم إني خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحي إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Ne da su ne ba zan gaya muku komai ba, ai ko ba zan gaya muku cewa taskokin Ubangiji suna hannuna ba, ba kuma zan ce da ku na san gaibu ba, ba zan ce da ku ni mala'ika ba ne, duk wannan ba zan faɗa muku ba. In attabi'u, ba abin da nake bi sai abin da ake mun wahayi gare ni. Kul hal yastawi al'ama, ne yanzu makaho kafiri wanda baya ji baya gani zai daidaita da mumini albasiru mai ji mai gani? Afala ta tafakkaruna, ba kwa tunani ne? Wa tuminu, ballantana kun imani. To.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Gargaɗi waɗanda suke jin tsoron a tashe su zuwa hukuncin Ubangijinsu, laisa lahum min dunihi wali, ba su da wani mataimaki in ba Allah ba, wala shafi'un, ba wani mai ceton sun ba Allah ba. Ga ya musu haka la Allah ya taƙuna, ko sa ji tsoron Allah su ciru aburan abin da suke yi na rashin da'a su koma kan da'a. Na.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم, kada ka kori waɗanda suke bauta wa Ubangijinsu safe da yamma suna nufin neman yadda ta sa. Ƙuraishi ne suka ce wai in kana so mun imani ka kori yin talakawa ne yanzu, amma nan ya zo irin kibi na ka kore su daga wajenka. To wannan aya ta sauka. Ma alaika min hisabihim, to binciken aikin su baya kanka, ba wani abu baya kanka na binciken aikin su. Wa ma min hisabika alaihim, binciken aikin su baya kanka min shay'in wani abu fata lahu, A ce wai ka kore su, fa takuna min zalimin, dan ka zama wato min zalimin, to a kar ka haka.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا هؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Haka nan muka jarrabi ba'dahum shashin su bi ba'dhin da shashi, mun jarrabi alwadi'i na ƙasa bisharifi da na sama, algani mun jarrabe shi bil fakiri da matalauci, al'amiri ko almaliki mun jarrabe shi bil ra'iyati, al'alim masani mun jarrabe shi da jahili. Duk wannan jarraba ce ta Allah. Idan ka samu na sama ka samu na ƙasa, to shine ke mun jarrabi shahi da shahi, shine ce a sharif mai daraja bil wadi wanda ba kowa ba, wal gani mawadaci bil fakir mun jarrabe shi da matalauci. Yan qaddamnahum bi sirri ila al iman li yaqulu dan su ce a ha'ula'i waɗannan ne manna Allahu alaihim min bainina, Allah ya yi musu baiwa a tsakaninmu. Alaysa Allahu bi'alama, Allah ba shi ne ya fi kowa sani ba, bishakirina da masu gode masa. Idan shi ya fi kowa sani to me na tambaye tambaye na.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
Idan waɗanda suka yi imani suka zo maka, suka yi imani da ayoyinmu suka zo maka, ke ne da su salamun alaikum, aminci na gare ku. Kataba rabbukum, Ubangijinku ya zartar ala nafsihi bisa ikonsa rahmata, jin kai ga wanda duk ya yi imani. Innahu man amala minkum su'an, cewa wanda ya aikata mummunan aiki daga cikin ku bi jahalatin da rashin sani, sun mata sannan ya tuba, to shi kenan min ba'dihi bayan ya aikata, wa aslaha ya gyara halinsa kuma bai ci gaba da aikatawa ba, to fa innahu hakika shi Ubangiji gafurun mai yawan gafara ne, rahimun mai yawan jin kai ne. Na'am.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Haka nan muke bayyana ayoyi domin ka bayyana sabila tafarkin almujrimi na masu laifi. Na'am.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Sai ne an hane ni in bauta wa waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, ke ne ni ba zan bi soye-soyen zuciyarku ba, ballanta na in bauta irin taku. Kaddalantu in na bi soye-soyen zuciya irin taku to na kauce hanya, kuma ana minal muhtadin, ko ba za a ambace ni na cikin shiryayyu ba. Na'am.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Na'am. Ke ne ni ina nan akan bayani min rabbi daga Ubangiji na, alhali ku kun ƙaryata abin da na bayyana, ma indi ma tastajiluna bi, abin da kuke gaggauta ce a zo muku da azaba to ba a hannuna yake ba. Inil hukumu, hukunci ba a hannun kowa illa lillahi, sai ga wajen Ubangiji. Ya qussu alhaqqa, Ubangiji yana bayyana gaskiya, wa huwa khairul fasilin, shine fiyayyen masu hukunci. Na'am.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Ne da ai abin da kuke neman gaggauto shi na azaba a wurina yake, ai da al'amari ya ƙare, da al'amari shikenan, da al'amarin da yake tsakanina ni da ku ya ƙare. Wallahu a'lamu, Allah shine ya fi kowa sani duk zalimi da masu wato ainihin zalunci yaya aƙibarsu za ta kasance. To.
الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نعم.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
وعنده أولن الله تعالى مفاتيح الغيب مبوɗan taskokin arziki suke, ala la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya santa sai shi. Inna Allah indahu ilmu sa'a, sanin naushe ne sa'ar kiyama a wurin Allah yake. Wa ya'lamu ma ya san duk abin da yake cikin sarari da abin da yake cikin ruwa. Wa ma tasqutu min waraqatin, ba wani ganye da za ta faɗo illa ya'lamuha sai ya santa. Wala habbatin, wala wani ƙwaro da yake tafiya fi zulumatil ardi a cikin duhun ƙasa, wala ratbin, wala abin da yake ɗanye, wala yabisin, wala abin da yake ƙasashe, illa fi kitabin mubin, sai dukkaninsu suna cikin littafi wanda yake abin bayyanawa, ko kwa littafin da yake bayanin komai, shine Allah lauhin mahfuz. Na'am.
وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake karɓar rawukanku billai daddare, wato ainihin rawukanku suna tafiya. Waya ɗan ma jarahtum, ya san abin da kuka ruta bin nahari da rana. Ka je ka gama aikin jarima ka zo ka kwanta, Allah yana duban ka duk abin da kai. Thumma yab'athukum fi, sannan ya tashe ku a cikin rana, liyuqza ajalin musamma, saboda ajali abin ambato yuqza a ƙarar da shi. Dare rana, dare rana, dare rana, shi kenan. Saboda me? Saboda kai san ajalinka. In ka kai kuma shi kenan, ko ka ciki dare rana ba za ta zo ba ka tafi, ko ka riski rana tun dare bai zo ba ka tafi, ko kuma a tsakanin. To shi ne yake wato yake cewa ya tawaffe kun sun mai nabiyu sannan ya ba ku labari bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. An ce al-insanu murakkabun min thalathati ashiya: jikinsa aljasadu gashi, da ruhinsa ba wanda ya san hakikarsa sai Allah, da wani abu da ake ce masa shaba, shi ne ake cewa kurwa, kurwa, shaba, kurwa. Idan mutum ya yi bacci, ransa yana rabuwa da jikinsa, amma ba rabuwa irin ta mutuwa ba, ko an gane? Amma zai haɗu da shaba.
Wannan kurwar, ko kuma a ce a'a, kurwar ita ce take rabuwa da jikinsa ta riƙa ɗaukan hoton wato ransa. Saboda haka kana ganin kana kwance a kan gado kana bacci, wataƙila ma sai kana faɗa da wani kana nan nausa kusa. To da me ake wannan? Da jikinka kake yi? A'a, bishaba, da shaba ɗin can wani abu ne tsakanin ruhu da jasad. Amma idan mutuwa ta zo, to sai a tsinke ruhu, a raba shi da jiki kwata-kwata, da shaba ɗin a raba su duk, sai a tsintsinka su, a tsintsinka. Shi ne ma aka ce malakul mautin ya zo zai taho da mala'iku masu tsintsinka jijiyoyi, ƙiƙit, ƙiƙit, ƙiƙit. An ce da mutum zai san abin da za a yi masa kuma zai iya gudu, idan ya dafa ƙeya ta da za a kamo. Wallahi na. Yi tsoron Allah, yi tsoron Allah. To mu je malam.
ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Sannan makomar ku gare shi take, sannan ya ba ku labari da abin da kuka kasance kuna aikatawa, kuma bayan ba da labari a yi muku sakamako akan wato ainihin ayyukanku. Na'am.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا حتى إذا جاء أحدكم الموت توفتهم رسلنا وهم لا يفرطون.
To, Ubangiji shi ne alƙahiru mai rinjaye, fauka ibadihi ya fi ƙarfin duk wani bawa nasa, wa yursila alaikum hafaza, Ubangiji yana aiko mala'iku masu kiyaye ayyukanku, hatta iza ja'a ahadakumul maut, har lokacin da mutuwa ta zai kewa ɗayanku tawaffathu rusuluna, manzanninmu sai su karɓi ransa. Wa hum la yufarritun, su ba sa sakewa ko ba sa sake ko kuma ba sa bari a lokacin da aka ce su karɓa sannan za su karɓa.
ثم ردوا إلى الله موليهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Sannan a mayar da halitta ya zuwa Ubangiji hukuncinsa, maulahumul haqqu, Ubangijinsu mamallakinsu na gaskiya, babu wani Ubangiji, ai alalahul hukmu, hukunci na gare shi, wa huwa asra'ul hasibin, shine mai tsananin wato ainihin binciken aikin bayi, yuhasibul halqa kullahum, zai ainihin hisabin mutane baki ɗaya a cikin gwargwadon kwatankwacin rabin awa kamar yadda ake faɗa. To.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
To ne wane ne zai tserar da ku min zulumatil barri, daga duhun wato sarari ko kuma duhun koguna, wato tad'una wa kuke kira tadarruan, idan wani tsanani ya same ku wa kuke kankan da kai gare shi, wa hufiyatan da tsoro a asirce, da in an jaitana, har ma ku ce in ka tserar da mu wato daga wannan abin da muke ciki, lanakunanna mina shakirina, lalle za mu kasance ba za mu gode maka kan abin da kai Allah
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Sai Allah shi yake tserar da ku min ha daga duk abin da ya same ku a sarari ko a ruwa, wa min kulli karbin, Allah shi yake kuɓutar da ku daga dukkan wahala ko kuma dukkan bakin ciki. Thumma antum tushrikun, amma duk da haka ku ga kuma maimakon ku bauta masa shi kadai sai ku zo kuna ta shirka kuna bauta masa tare da Ubangiji. Ko ba kai gunki ba, to ba sa ba ka yi wuri, ko ba kai bori ba ka je wurin malamin duba ya duba maka wai me za a yi.
Dan Allah dan annan malamin duban da ya duba maka me za a yi, shi ya dubo yaushe aka halicce ka cikin uwarka? Ko shi ya dubo yaushe aka haifo ka? Banda wauta me zai kai mutum wurin wanda zai masa ƙarya? Waye ka? Allah ne yi ka, bai shawara da kowa ba. Dugon maniyi ne kai, dugon maniyi bai fi aikaki a zuba ba, to daidai ke da wannan. A cikinsa akwai alhaiwanin manawi, wato wani ƙwaro da ake cewa alhaiwanin manawi. An ce Allah ya halicci miliyoyin miliyoyi a cikin dugon maniyi ƙwaya ɗaya. Idan aka ɗiga su a mahaifa, suna yawo suke, suna kewaye mahaifa, suna ɗawafi, suna ɗawafi, suna duk yawan nan nasu, war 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 war, har Ubangiji ya kaddara wanda zai fada cikin mahaifar sai ya fada, sai ne ya fada ko biyu ne suka fada, yana fadawa sai ta rufe, shi kenan, shi kenan. Idan ya so ya halitta ka halittar mutum lafiyayye da gaɓoɓi da komai, ko mutane biyu ko fiye da biyu, yanda ya so, bi iradatihi wa qudratihi. Kana nan a ciki baka san me kai ba. Duk inda mutum ya kai da kafirci ba ya ce na san sanda nake cikin uwata ba, kuma ba ya ce na san sanda aka haifo ni ba. Komai ilimin kama duk inda ka kai da ilimi, duk mai ilimin duniya na ba zai ce ai na san sanda nake kwance a ciki haka, ko kuma ce ai na san sanda aka haifo ni ina kuka ni yara ran yara ran ne ne ya faɗi wannan. To duk waye wannan? To amma kuma sai ka zo ka bashi, ka tafi ka je ka gurfane gaban ɗan duba, ai sai a duba menene ne kaza ne, kuma ya rubuta wa wa wa. Ai ga can ga abu kaza, can ga mai ga aure can yana za ina ta shi kenan ƙaryau. Kai kuma ka sau wani lebe kamar leɓen raƙumi, ko ka yi soso da baki kamar bakin jaba, wai kana jin abin da ake maka. Asara ce wallahi tallahi. Man tawakkala ala Allah fa huwa hasbuh. Allah ne fa ya faɗi wannan, wanda yi ka ne fa, in ka dogara da shi ya ishe ka. Ka daina wannan aikin banza ne, la ba zai amfana maka komai ba. Ko kuma a je a kwanta gaban ɗan bori, wai ya hau ko jangare ko sarkin rafi ko wani ko ɗan garaje, wai magana aljani ke ba wannan. Eh, kuma ga ja'ira mai tarjama tana waje da ƙawanyoyin ƙarya a hannunta, ta ji wai sarkin rafi ya ce kaza kaza. To, na'am. Ku kiyaye kanku wallahi tallahi. Ku kiyaye kanku, tawakkalu ala rabbikum rabbul arshil azim. Shi ne mai komai. Ko dan kwan ƙarya, dan kwan wofi na banza na wofi na ƙarya. Duk ƙarya ce. Eh, duk ƙarya ce. Aikin wofi muke jin wa. Mu je malam, mu je malam, Allah ya sauke.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Sai ne aw yalbisakum. Qul huwa al-qadiru, sai ne Allah shine mai iko ala an yab'atha alaikum azaban, ya turo muku azaba min fawqikum, sama da ku, a jajjefe ku da duwatsu kamar an da aka yi wa mutanen Annabi Lutu, ko kuma a yi muku tsawa kul tsawon mala'ika guda ɗaya tak, duk ku bushe kamar busasshen kadangare. Aw min tahti arjulikum, ko kuma ta kafar ku ai muku hasu kamar yadda aka yi wa Karuna da shi da gidansa, ƙasa ta haɗiye su. An ce har yanzu tafiya suke cikin ƙarƙashin ƙasa, ba wanda ya san sanda za su tsaya, Allahu a'lam. Aw yulbisakum, ko ya ɗaura muku, ya rataya muku, wato ainihin ya cuɗanya ku ya an jama'u mabambanta, ai ta yaƙi ana kai, ana fara kai ke ko ana buga bindiga ɓawo Wannan rigima can Allah ka ta yayi. Wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din, ka ɗanɗana wa shashin kula, wato ainihin wato azabar shashi, waɗansu je su yi ta kashe waɗansu, kamar yadda aka yi wa mutanen Bosnia, ko kuma kamar yadda ake wa mutanen Isra'ila suke wa wato mutanen Falastiniya. To gashi nan dai. To shi ne ya ce, unzur kaifa nusarriful ayat, duba ka gani yaya muke ainihin jujjuya ayoyi ko kuma muke bayyana ayoyi, la'allahum, ko cewa su yafqahuna, za su fahimci abin da ake gaya musu. Na'am.
وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل.
Na'am.
لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
To, wakazzaba bihi qaumuk, mutanenka sun karyata da alqur'ani, wa huwa al-haqqu, shi ko gaskiya ne. Ce ne da su lastu alaikum bi wakil. Allah ba turo ni yayi in gadin ku sai kun shiga cikin musulunci ba, a'a, in san muku da sako shikenan. Bi kulli naba'in, kowane labari na mustaqarrin, yana da matabbata ta sa. Wa sawfa ta'lamuna, san da san za ku san akibar wanda manzanni suka zo masu suka karyata abin da manzanni suka gaya masu. To.
وإذا رأيت فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكر، فلا تقعد بعد الذكر مع القوم الظالمين.
Idan ka ga allazina yahuduna fi ayatina, waɗanda suke kutsawa a cikin alƙur'ani suna yi masa izgili, fa a anhum, rabu da su, kar ka zauna tare da su, hatta ya huɗu fi hadisin gaire, har sai sun shiga wani zancen ba zancen ɓatancin alƙur'ani ba. Wai ma yanzu yannaka shaitan, idan shaitan ya mantar da kai sannan ka tuna, to fala taqud ba'da zikra, kada ka zauna bayan tunawa ma alqawmi zalimina, tare da mutanen da suke azzalimai. To.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكر لعلهم يتقون.
To, wala alal ladina, babu wani abu, babu shay'un, wani abu ko wa ma alal ladina yattaquna min hisabihim, wato babu hisabin su akan waɗanda suke jin tsoron Allah min shay'in, wani abu, walakin zikra, sai dai a ai an bato ne da yin wa'azi, da Allah ya taquna, ko cewa su wato za su ainihin ji tsoron Allah. Na'am.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Rabu da allazina ittakhadhu dinahum, waɗanda suka riƙi addinin su la'iban, wasan ƙananan yara ko wasan mahaukata, wa garratuhum hayatu duniya, rayuwar duniya ta ruɗe su. Wa zakkir, ka ambata, kai tintintini, bihi, da alqur'ani, cewa bi an tubtala nafsun, da idan aka miƙa rai ilal halaki, zuwa halaka, bima kasabat, da abin da ta suruta ko ta aikata, to a wannan lokaci laisa laha min dunillahi wali, ba ta da wani mataimaki in ba Allah ba, wala shafi'in, ba ta da wani mai cetanta. Wa in ta'dil, idan da za ta yi fansa, kulla adlin, dukkanin fansa, la yu'khadhu minha, ba za a karɓi fansar ba gare ta. Wa ula'ika allazina ubsilu, Waɗannan su ne waɗanda aka halakar da su bima kasabu, da abin da suka tsururuta. Lahum sharabu min hamim, shaye-shaye min hamimi, na ainihin azaba mai zafi ya tabbata gare su. Na wa azabun alim, da azabar kanta mai raɗaɗi. To, bima kanu, saboda abin da suka kasance, yakfuruna, suna aikata na kafirci. To.
قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدينا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Ubangiji ya ce, A tad'una min dunillahi, ana abudu min Allah ma la yanfa'una, abin da ba zai amfane mu ba da wata ibada ta ba zai kuma cuce mu ba da barinta. Wa nuraddu ala aqabina, a mai da mu mu ci da ka. Wa ba'da iz hadana Allah, bayan Allah ya shirye mu, kallabi sta'awathu shayatin, tankar wanda shaidanu suka fauce su fil ardi, a ban ƙasa, hairana ya mauce, lahu ashabun, gashi da yana da jama'u, yad'unahu, suna kiransa, ilal huda, zuwa shirya, suna ta kina zo mana. To, suna ta zo mana ko? Kul inna hudallahi huwal huda, sai dai shirya Allah ita ce shirya. Wa umirna linuslima li rabbil alamin, an umarce mu miƙa wuya ga ubangijin halitta baki ɗaya, shine Ubangiji, shi za mu bautawa.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
To, an aqimu salata, ku tsai da sallah, ku ji tsoron Allah, shine wanda tuhsharuna, ake tara ku, ilaihi, zuwa hukuncinsa ranar kiyama. Na'am.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون.
Shine wanda ya halicci sammai da ƙasai bil haƙƙi, ai da gaskiya, tuna ranar da zai ce wa kowane abu kun fayakun, zama kaza, ya zamo. Na'am.
قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Maganarsa a sirku gaskiya mai afkuwa, la mahalata, ba makawa, mallaka na gare shi ranar da za a yi hura a cikin ƙaho na Asrafila. Alimul gaibi, masanin abin da yake ɓoye da abin da yake sarari, shine wanda ya fi komai hikima, shine alkhabir, mai sani da abubuwan da suke ɓoyayyu. Na'am.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أريك وقومك في ضلال مبين.
Wa yake magana ne? To, tuna yayin da Annabi Ibrahim ya ce wa ubansa Azaru, shine laƙabinsa amma sunansa Tarihu. A tattahiza asnaman, yanzu ka riƙa riƙon gumaka, alihatan, su ne iyayen giji? Ni ina ganin ka da kai da mutanenka kuna cikin ɓata mabayyani. Na'am.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Haka nan muke ganawa, muke nuna wa Annabi Ibrahima mulkin sammai da ƙasai da yan ya kafa dalili a bisa kaɗaitakanmu, dan kuma ya kasance minal muqinina, yana daga masu sakankancewa da ikon Allah. Na'am.
فلما جن عليه الليل رئي كوكبا قال هذا ربي.
فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Yayin da dare ya duhunta alaihi a gare shi, sai ya ga wani tauraro shine Zuhra. Kala haza rabbi, ice wannan shine Ubangiji na, idan dai waɗannan su ne iyayen giji, to ga mai hasken na shine nawa. Falamma afala.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Yayin da ya ga wata ya hudo, sai ya ce wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, yayin da ya faɗi sai ya ce la in lam yahdini rabbi, idan Ubangiji na bai shirye ni ba, la'akunanna min alqaumin dallin, zan zama ina cikin mutane ɓatattu. To.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Yayin da ya ga rana ta hudo sai ya ce wannan shine Ubangiji na, wannan shine ya fi girma. Yayin da ya ga ta faɗi sai ce ya ku mutane na, ni makubuci ne daga dukkan abin da kuke tarayya da shi a cikin bautar Allah. Na'am.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Ni na fuskantar da ainihin fuskata zuwa Ubangiji wanda ya halicci sammai da ƙasai hanifan, wato makarkacin addini, wato addini madaidaici wanda baya karkace zuwa halaka. Wa ma ana minal mushrikin, ni ba na cikin masu tarayya da bautar wani Allah a cikin bautar Allah. To.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدين.
Na'am.
ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
Mutanensa suka yi hujjatayya da shi, wato ainihin akan bautar gumaka da bautar Allah. To, ƙala sai ya ce atuhajjuni, yalla kwa riƙa jayayya da ni, wato a cikin al'amarin Allah alhali ya shirye ni. Wala akhafu, ba na jin tsoron ma tushrikuna, abin da kuke tarayya da shi a cikin bautar Allah. Illa ay yasha rabbi shay'a, ba abin da zai same ni sai abin da Allah ya so ya same ni. Fa sai a rabbi kulla shay'in ilma, ilmin Ubangiji na ya kewaye da komai. Afala tatazakkaruna, ba kwa tunani ne? Yayin da manzon Allah ya tura Sayyidina Ali ya tafi Da'ifa, da wani katon gunki ƙato, shi ne tura shi haɗa da waɗansu mutane, ce ka je ka rushe Manata. Shi kenan sai na Ali ya hau doki, ya sa aka tafi da gatari gatura. Shi kenan sai dai sauka, sai tara mutane, sai to manzon Allah ne ya aiko ni rusa wannan. Ka ce mini da wannan a rusa shi ya yi kanka, ka halaka, ka mutu, kaza kaza zai sa in suka gama surutan sai ce to duk abin da kuka faɗa ɗin ya same ni. Sai ku ɗauko garin kaka kaka kaka, aka rushe shi, aka baje shi. Sai to abin da kuke faɗa zai same ni ya same ni, kun ga tafiya ta. To wannan aikin masu yaƙini da Allah ne. In matsoraci ne aka ce a ya ga idan gunkin nan guru guru, sai kai wannan ba a taɓa shi, kana taɓa shi nan kana tafiya, kana tafiya lafiya. Wata rana ina Sumaila, aka yi shari'ar wani Bafulatani a nan garin ya mutu.
Allahu akbar.
To ina wani bafulatani wanda ake ce da shi Toro, Toro sunansa, amma nan sai aka ce wai waliyi ne. Da ƙaton gemu. Da ko jagwarta ne na Fulani. Sannan sai je sai dokin wani bamaguje. Shi kenan, sai dokin wani bamaguje bai biya shi kuɗin ba, sai bamaguje ya zo ya ƙara. Sai ya ƙara, sai kai Toro ka zo da ƙaton gemu, ka ban san komai ba, ban san komai ba haka. Alƙali ce to, kai kana da shaidu waɗanda suka san yayin da kuka yi ciniki? Ce a daga ni sai shi muka yi bayan kasuwa ta tashi. Ya ce to, Toro za ka rantse wato ainihin da Alƙur'ani cewa ba ku yi ciniki ba, ba ka san dokin da ka saya a wurinsa ba? Ce ba za a rantse ba, ba za a rantse ba. Aka ce to kai da me kuke rantsuwa? Ya ce a da wani dutse ne a bayan garinmu. To za ka rantse da shi? Ce zan rantse. To ɗan ijaro, wato masinjan su, saboda ya yi ƙoƙari a biya kuɗin. Shi kenan sai ya fito, to zai fito da ƙaton gemu sai ce ta. Wato ai dutsen nan na waɗannan, ya in mutum ya bari bamaguje ya kuskura ya rantsuwa da shi, to ran nan ko ba zai kwana a duniya ba. Sai Toro ya kalli eh, a ya kalli wannan, ai ko shakka babu. Ya ce eh, a ce a haba mala, ai Toro shi kenan an gama da kai. Wato in ka je kai wasiya. Ya zo ya koma waje ɗaya zugun, ya ce da ɗan makiyayin Amadu, ya ce yaya ne ya zo? Ya ce gani, ce mu koma gaban alƙali. Ka ga malam, na san dokin, shi ba zan kawo kuɗin sa.
Ya tsorata.
Ya tsorata. Amma da ya zo garin nan, wallahi azim ta aka yi wai waliyi ne. Ya yi ta yawo a garin nan, wataƙila kun san shi. Da ƙaton gemu.
Da ƙaton gemu.
Mun taɓa tafiya da shi Saudiya. Ai waliyi ne, ai waliyi. Shi kuma sai kama bakin sai shiru ko magana ba yi. Sai dai ka gani. Kai in ka gan shi ba sai, da ka gan shi ka ga wali. Wani gemu ne da ya dunguje shi. Sannan kuma dogon mutum. Da ƙaton sanda yana tafiya a karkata haka. Ana cewa waliyi. To ni na san shi tuni. Na san lokacin da aka yi wannan shari'a, ina malamin alƙali a Sumaila. Da aka, ai wannan, ai babban waliyi ne mutum haka ne.
Waziri sai ta mamaki.
Ni na ta mamaki, ta mamaki. Wani ba gidajen mutum da muka tafi Saudiya da shi a jirgin sama, aka kawo irin abincin nan da ake ba mutane a jirgin sama. Da ya kawo shi sai saka da ainihin, da ainihin kwanukan da menene, sai aka sai sa a jihun kullum. Ya mutu, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa.
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Ya zan ji tsoron abin da kuka yi tarayya da shi a cikin bautar Allah, alhali ba komai ba ne, baya cutarwa, baya amfanarwa. Wala takhafuna, amma a ce wai ku ba za ku ji tsoron Allah ba, annakum ashraktum billah, ya kun yi shirka da Allah, ba za ku ji tsoron wannan ba. Kun yi shirka da shi abin da bai saukar da sultanan wata hujja ba alaikum gare ku. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni, waɗanda wata jama'a biyu ce za ta fi wato dacewa da ta samu kwanciyar hankali. Wato mu ne za mu amince, wato ko ku in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun san al'amura yadda suke tafiya. Na.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Waɗanda suka yi imani, ba su cuɗanya imaninsu da kafirci ba ko da shakka, to waɗannan lahumul amnu, aminci daga azaba ya tabbata gare su, Wa hum muhtaduna, su shiryayyu ne. Allah ka sa mu cikin shiryayyu.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Wannan ita ce hujjar mu wacce muka ba wa Annabi Ibrahimu ita alaihi salatu wassalam ala qaumihi, a bisa mutanensa. Narfa'u darajati man nasha, muna ɗaukaka darajar wanda muka so mu ɗaukaka daraja ta sa. Inna rabbaka hakimun alim, Ubangijinka hakimun mai hikima ne a cikin duk abin da yake yi, alimun mai sani ne, ba wani abin da yake ɓuya gare shi. Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Mun ba wa Annabi Ibrahimu ɗa Ishaqa da jika Yaqub, kullum wato kowanne hadainahu mun shirye shi. Wa Nuhan hadaina, haka annabi Nuhu mun shirye shi min qabli tun gabanin Ibrahim. Wa min zurriyatihi, daga zurriya annabi Nuhu Dawuda da Sulaiman da Ayyuba da Yusufa da Musa da Haruna. Wa kazalika najzil muhsinin, haka nan muke ainihin sakawa masu kyakkyawan aiki. Na'am.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Da Zakariya da ɗansa Yahya da Isa ɗan Maryam da Iliyasu, kullum Ubangiji ya ce kowanne mun sanya shi minas salihina, daga bayi na gargari. Na'am.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Da Isma'ilu ɗan Ibrahim wal Yasa da Yunusu da Luɗan, wato Annabi Luɗu, wa kullum kowanne faddalna mun fifita shi alal alamina a bisa talikai domin mun ba shi annabci. Allah ka ba mu albarka ta su. Allah ka ba mu albarka ta su.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Haka nan daga iyayensu wa zurriyatihim da ‘ya'yansu wa ikwanihim da ‘yan uwansu, wajtabainahum mun zaɓe su, wa hadainahum mun shirye su ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. To.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لهبط عنهم ما كانوا يعملون.
Wannan addini shiriyar Allah ce da Allah yake shirye wanda ya so daga cikin bayansa da ita. Walau ashraku, da waɗanda muka ambata ɗin can sun yi shirka, da habida anhum ma kanu ya'malun, da abin da suka aikata ya ruguje. Na'am.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Waɗannan su ne wanda muka ba su littafi, muka ba su hukunci, muka ba su annabci. Fa in yakfur biha haula, idan mutanen Makka sun yi kafirci da annabci, faqad wakkalna biha qauman, hakika mun gangarar da ita ga waɗansu mutane, laisu biha bi kafirina, su ba masu kafirci ne da ita ba. Na'am.
أولئك الذين هدى الله فبهديه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكر للعالمين.
Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirye su, Bi hudahu muqtada, ki koyi da shiriya ta su. Kun ji samari, annabawan Allah ka ce mi koyi da shiriya ta su ba turawa ba. Qul la as'alukum alaihi ajra, sai ne bana roƙon kula dan alƙur'ani akan zuwa da alƙur'ani. In huwa illa zikra, alƙur'ani ba komai ba ne illa tunasarwa lil alamin da halitta baki ɗaya. Na'am.
وما قدر الله حق قدره إذ